Sai ai sati ban ji an tana sanar da bidiyo ba. In ko ba za ki bleaching ma yake ba gidan nan. Yaya maza suna nan suna ce fara komai ya ce suna buƙata komai rabe dangi ce.
Wallahi sai kin yi bleaching.
Ita baka ce ita ko fara ce?
A baka ce iri na sa ta ki masan shanin.
Ka duba hannuna sun yi baki.
Ai yanzu man bleaching yanzu muka fara shafa, kin ga ko aure muka ki shafa na shafa shafe.
Ka siyar min da mai ɗin da duk ya sa fuska ta ta canza kala, ta yi kuraje, ta yi ƙyasbi, haka muka yi da kai.
Idan kin je gurin Habu yana sai da irin ɗan kayan ɗan ciki cikin nan. Shi ma za ka gani ɗan taro taro ɗan Kumbotso Kumbotso.
Wannan sutura taka ka daina sawa, wannan kayan da kake sawa, wallahi doki ake wa kulliya da shi, wallahi yaya.
Ai doki ɗan sarki ne. Da cewa kika yi jaki ake wa kwalliya da ita da raina ya ɓaci.
Sake ni na ce miki.
Ba zan sake ki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau magaba da jarumi celebrity wanda duniya ta sani take yayi kuma yake ba da gudunmawa a wannan masana'anta mai albarka. Baba, ka gaya masu kallon ka sunanka.
Sunana Ɗan Azumi Baba ce ɗaya 'yan gurasa, tsohon marubuci shekara da shekaru.
To yanzu baba gashi mun zo mun same ka a wajen da ake gabatar da location na fim, ma'ana inda ake ɗaukar fim.
Wannan fim ɗin sunansa Mai Bilici.
To baba, Mai Bilitin a wanne role ka fito a cikin fim ɗin Mai Bilitin?
Na fito a yayan Isiyaku.
Eh.
Kuma wanda matarsa take juya shi ne kuma na ce ban yadda ba.
Eh. To yanzu baba, a cikin fina-finan nan da a cikin sinasinan da aka wani sun aka yi burge ka?
Wanda yarinyar nan matarsa take cewa anya harkar nan ba kitso da kwarkwata kuwa ana kawo hari in ba na nan ana zaton mai gida baya nan, to ni ina nan ba dama a yi wani abu.
Eh. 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 Eh.
Saboda tsabar sharri irin na
Eh.
Au yaya ni ke maka sheri?
A to ba sharri kike mun ba?
A'a ni nake maka sheri yaya?
Ƙwarai kuwa.
Yaya ina ganin mutuncinka.
To za ki yi mun ma a nan ne?
Na fasa.
Baba, baba mu gama ba tukunna da sauranka.
A to.
Amma kai kaɗai ban da ita.
To me za mu ce?
Yawa baba, yanzu misali a fim ɗin Mai Bilitin wani sun aka ya ɓata maka da kaji ma kai baka ji daɗinsa ba?
To gaskiya ni dai wallahi duk suna sunan ba wanda ya ɓata min rai, na ji daɗin yin su wallahi.
To wani sako za ka tura ga masoyanka?
Kawai masoyana zan so a ce dukkan masoyana sun yi ƙoƙari sun sa ido su ga ranar da Mai Bleaching zai fito.
Eh. Eh.
Za ku yi kallo yadda ya kamata.
To mun gode sosai baba da masoyanmu da kuma kai ma da ka ba mu lokacin ka muka yi wannan irin interview da kai. Wannan hira ko kuma wannan fim ya fito daga tashar DZ Hausa TV tare da haɗin gwiwar gidan Hada-Hada TV.
To kun ji DZ TV da Hada-Hada TV, ma'ana Hada-Hada Trading Company Limited Nigeria.
Salamu alaikum.
Amin, amin, amin.
Baba mi.
Yaya?
Wallahi tallahi bari mu gaya maka maganan gaskiya wannan baba mi.
To
Abun da kana yi wannan yana si mini tuwo a kwarya wallahi tallahi.
idan ya ci miki tuwo a kwarya ki zubar.
A'a baba mi, wannan riga naka bana son si. Kullum ana zage ni babana baya sa kaya mai kyau ne, ni kuma ana ce ina sa kaya mai kyau. Baba ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Da farko jarumin mu muna son ka gaya masu kallon ka sunanka.
To da farko dai sunana Isiyaku Abubakar Jalingo.
Yanzu Malam Abubakar Isiyaka Jalingo ko? Za ka kai shekara nawa kana gabatar da wannan harka ta fim?
Kai wani ai dole sai ka san lissafi.
Eh.
Sai ka san lissafi gaskiya na dai jima kawai a taƙaice dai kawai na jima a masana'antar nan.
Yanzu
Ni tun ina ƙarami nake cikin masana'antar.
To yanzu a wajen wani shooting fim kake?
To yanzu dai gashi dai Allah ya kawo ni location muna shooting wani fim mai suna Mai Bleaching.
Ya labarin Mai Bilitin yake ne?
To labari Mai Bleaching dai labari ne na wani dattijo wanda yake da ƴa kuma yake hango yadda mata yadda maza suke bibiyan ƙawarta saboda ta yi bleaching ta yi haske, ita kuma shi kuma ƴarsa baƙa ce, shi ma sai kwaɗayin wannan saboda makwaɗaici ne, sai ya kwaɗayin shi ma a ce ƴarsa ta yi ɗas saboda ita maza su rinka bin da yana samun kuɗi.
Eh. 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 Fim ɗin Mai Bilitin wani saƙo yake turawa?
To saƙon dai shine abin da yake nuna cewa ka tsaya inda Allah ya yi ka.
Eh.
Idan talaka ne kai, ka yi ta biyayya kana roƙon Allah har Allah ya raba ka talauci.
Mm.
Idan mai kuɗi ne kai, to karkare na talaka. Yawwa, saboda haka idan kana tuna, idan kai gaggawa kana tunanin cewa shi a tunaninsa ai bleaching din shi sa su samu kuɗi, to kuma ta iya bleaching din ta samu matsala, ka ƙarshen ta kuma kuɗin da addu'unsa zai cire kuma ya je ne mata magani. Kaga nan kuma ai aga ai an ɓarar ba a kwashe ba.
Masu kallon ka za su ka nuna musu wani acting da kai guda ɗaya.
To ke, billahi allazi la ilaha illa hu, sai kin yi bleaching ko kin sa baki so. Ke so nake in ga kin dashe kin yi das, saboda in na zo na shawo kwana in ga ƙofar gidan nan, in ga an jira min mota tun daga farkon ƙofar gidan nan har kan kwana, a ce duk samarinki ne, sai in ji daɗin yi farin ciki. Da wannan kaɗan kenan daga cikin irin karakter ɗin da na
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Janna Muhammad, jaruma a masana'antar Kannywood. Muna mai sanar da ku cewa ku garzayo wannan shahararriyar tashar tamu mai suna DZ Hausa TV. Ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin kallon ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma waƙoƙi masu kyau masu saka nishaɗi. Muna godiya.
Sai mai bullet.
Oya.
Kin ga fuskar ki?
Peace yo.
Mai bullet. Mu je shiga wajen duhun can.
Ungo. Sai iskancin buhu.
Kai.